Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da kai, kashi na 20. A ranar da wuri ya dawo ba kamar lokacin da ya saba dawowa ba. Tana toilet lokacin da ya shigo, don haka bata san da shi ba ma sam. Sai da ta fito ta ga mutum zaune akan stool ɗin miro. Ta ɗan tsorata don ko motsinsa bata ji ba. Sai ta tsaya tana kallonsa. Jikinsa a sanye fiye da kullum, fuskarsa ta fallasa damuwar da yake ciki. Ta ƙaraso inda yake, ita ma jikinta babu ƙwari. Kafin ta ce kuma ya riga ta, "Mu je falo Nabila, za mu yi magana." Sai ta gyaɗa kanta kawai. Ta san kowace magana ce, to lallai tana da muhimmanci. Ba ta tsaya shafa komai ba, ta zura dogon hijabinta. Dama already ta yi alaula, sallar magariba ce za ta yi. Mu je, ta wuce gaba ya bi bayanta kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Nabila ta yi wata irin tsayuwa tana kallon manyan akwatuna guda biyar da ke jere a tsakiyar falonta ba tare da ta ƙarasa inda suke ba. Sai kuma ta jiyo ta kalli Fahad da ke bayanta, shi ma ya gagara ƙarasawa. Shi ma kallonta yake, amma fuskarsa kamar takarda. Nabila ta kuma mai da kallonta kan akwatuna masu shegen kyau. Duk da ƙiƙancinta ta san me hakan yake nufi, don da a ƙasa Hausa aka haife ta kuma a nan ta rayu har girmanta. Don kwanaki taran da suka wuce ta fahimci wani abu makamancin haka. Daga lokacin ta zauna da kanta ta faɗa kanta cewar idan har hakan ta kasance, babu abin da ya kamace ta face haƙuri. Ta kuma aminta da hakan. Sannan ta ɗauki ɗamarar yaƙi da duk wani shaiɗani na fili ko na ɓoye wanda zai iya kawo mata cikas gurin baiwa Fahad ɗin matsala. Shi ɗin duniyarta ne, rayuwarta ne, sannan rufin asirinta ne. A yanzu ne ya dace ta yi ƙoƙarin kwatanta biyansa ko da kaɗan ne daga cikin halaccin da ya a gare ta tsawon shekaru. Shi ko Fahad jira yake ji duka ko ta ina, ko da da fulo ne, ko kuma ihunta, ko kuma wani abu makamancin haka. Amma saɓanin tunaninsa, hannunta ya ji akan fuskarsa, wacce ya gagara kallonta da shi. Ya ɗago ba tare da tabbatar da abin da take ƙoƙarin aikatawa ba, sai ya ga murmushi take, amma kuma shi ba murmushin ya gani ba. Tashin hankali ya gano a cikin ƙwayar idanunta. Ta motsa bakinta. "Me yasa ka ɓoye min dan za ka yi aure, Fahad?" Ya ɗan motsa bakinsa, amma bai ce komai ba. Sai ta ja hannunsa suka ƙarasa falon. Ta kalle shi yadda ya tsaye kamar wanda aka ba kwangilar tsayawa. Kana ta ce, "Malam Soldiya, ka zauna mana." Bai yi musu ba ya zauna ɗin yana bin fuskarta da kallo. Sai ya ga ta zauna a kan tile a maimakon gefensa da ya yi tsammani. Sai kuma ya ga ta soma kicikicin buɗe akwatuna. Yana kallon ta ta gama buɗewa duka. Ta kalle shi fuskarta a washe. Kana ta ce, "Amma dai a matsayin ango, ɗan kasuwa, mai sai da zannuwa, ban ba da goyon bayan ka kai wa amaryarka wannan kayan ba. Sun yi kaɗan gaskiya." Fara ya kuma motsa baki. "Ba nata ba ne, naki ne." Ta buɗe baki da mamaki. "Duka wannan masoyi?" To madalla, na gode, Allah ya daɗa buɗi na alkhairi. Amma ni wannan sun yawa gaskiya. Ni ma ina ci na zamanin, ba na ci na wata ba kuma. Ba da ya zamo a hankali ya sauko daga kujera ya zauna a ƙasa. Ya kamo kafaɗinta ya ce, "Kalle ni Nabila." Ta kalle shi kamar yadda ya faɗa. "Ki faɗa min abin da ke ranki ko menene, ko zagi na ne ki, zan fi jin daɗi akan wannan abin da kike yi min. Ba na son shi." Ta yi murmushi wanda ya taho mata da hawaye. Bata so ta yi kuka a gabansa ba, amma ita ma bata san lokacin da ya taho ba. Duk da hakan sai ta yi ƙoƙarin dannewa, ta ce, "Saboda me zan zage ka Fahad? Saboda za ka ƙara aure? Aure fa za ka yi ba zaman dadiro ba, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da Allah ya yarje muku ku yi. Saboda shi sai in zage ka?" Ta girgiza kanta, hawayenta na ƙara yawa kamar an tunkuɗo su. "Abu ɗaya ne nake so daga gare ka Fahad, shine ka ji tsoron Allah, ka kwatanta adalci a tsakaninmu. Don Allah kar ka wulaƙanta ni." Ta ƙarasa magana muryarta na sarƙewa. Sai ya saki kafaɗin nata ya kamo hannayenta ya riƙe su a cikin nasa. "Har abada kar Allah ya nuna min ranar da zan wulaƙanta ki Nabila. Ina son ki kuma zan ci gaba da son ki har ƙarshen numfashina." Ya sa hannu ɗaya yana share mata hawayen, amma sai wasu suka biyo bayansa da gudu. Sai ya ja ta jikinsa ya rungume ta. Cikin sanyin murya ce, "Kukanki ne ma zai sa ni kuka Nabila. Don Allah ki yafe min, ki bar kuka, ki yi min addu'a." Sai ta rushe da kukan ma gaba ɗaya. Duk wani hanya da Fahad zai bi wajen ganin ya kwantar da hankalin Nabila shi yake bi. Ya maida ta kamar kwai, komai lallaɓa ta yake. Komai sai ya ga kamar za ta gabe mata daidai ba, don haka komai a taka tsantsan yake yin sa. Nabila kuwa ta yi namijin ƙoƙari wajen kwantar da hankalinta. Ita sai Fahad ɗin ma ya koma ba ta tausayi, ganin yadda ya koma mata gaba ɗaya. Don haka wannan ma sai ya kuma kwantar mata da hankali, ta kuma sa ranta haƙuri Da sakankancewar cewa lallai Fahad ba zai taɓa wulaƙanta ta ba, kowace irin mace ya auro kuwa. Tun daga wancan rana ba su kuma magana aure a tsakaninsu ba, da haka ko sunan amarya ma bata sani ba, balle ta san inda take. Ranar da zai bata kuɗi ma, bai iya bata a tsakaninsu ba. Sai da ta zo gyaran ɗakinsa ta ga kuɗi masu yawa ya ajiye da ‘yar ƙaramar takarda. Ta ɗauka tana juya takarda sai kuma ta warware ta. Ga wannan, ki yi amfani da su ki sayi duk abin da kike so. In ba su ishe ki ba ki faɗa min ƙara miki wasu. Idan kuma babu abin da za ki siya to ki ajiye su a wurinki. Please kar ki ce za ki dawo min da su. Ina son ki. Mijinki Fahad. Ta yi murmushi tana juya kuɗaɗen a hannunta. Kuɗaɗe ne masu yawan gaske. Ita kan yanzu mamakin yadda Fahad yake samun kuɗi take. Ita kuma amarya Allah kaɗai san nawa yake kashe mata. Ta ayyana hakan a zuciyarta. Sai kuma ta fara tunanin ko ya amarya take? Ko a ina take? Ya sunanta? Nabila ta kasa faɗa kowa magana auren Fahad, kama daga ‘yan uwanta da ƙawayenta, ciki kuwa har da Nafisa. A cewa ta sai ana gobe ɗaurin auren za ta kira Nafisan da kuma dangin mahaifiyarta ta faɗa musu. Hikimarta na aikata hakan kuwa, saboda tana gudun a zuwa ɗaga mata hankali. Duk wanda ya santa da Fahad ya san irin soyayya da fahimtar juna da ke tsakaninsu. Wasu a cikin matan unguwarsu ma idan an haɗa a wajen haihuwa ko kuma wani abu makamancin haka, idan hira ta haɗa su wanda ya shafi kishiya, in har ta tsoma baki, da yawa sukan ce, "A'a Nabila, ke fa mijinki ko ɗaura masa mace akai a ƙafarsa sai dai ya ƙwace ya gudu, don mijinki ba zai iya aure ba. Irin wannan soyayya haka kamar za a cinye juna?" Tana mamakin da yawan ire-iren waɗannan furucin. Ita ba mace ma'abociyar shiga makwabta ba ce, don haka su ɗin ma ba su cika shigo mata ba sai jefi-jefi. Amma takan alakanta hakan da zama irin na mata, abin magana baya musu wahala, ko in ce abin gulma. Don haka makwabtan ma bari ta sai ana gobe ɗaurin aure, ta kira na fita zo ta raka ta su shiga gida-gida su faɗa musu. Ta san dai za ta sha surutu, sannan kuma za su samu abin magana. Sai dai abin mamaki, tunda saura kwana 2 take kiran Nafisa a waya, amma ba ta ɗagawa. Don ba ta ɗauki abin da wani muhimmanci ba, har abin ya fara ɗaga mata hankali. Don har dare Nafi ba ta ɗaukan wayarta kuma ba ta kira ta ba. Har Abida ta kira a lokacin ita ma ta yi ta kira ba ta ɗaga ba. Sai da ta yi kira biyar, a na shirin ta ji waya Abida take yi. Da haka sai ta jira, ta san idan ta gama za ta kira ta. Amma ga mamakin ta tsawon mintuna 30 ba ta ga kiran nata ba. Sai ita kuma ta kuma kira, amma sai ta ji wayar a kashe. Fahad da ya gama amsa waya a lokacin yana ajiye wayar a gefensa, ya ce, "Wai wa kike ta nema ne haka kike ta tsaki?" Nabila ta ce, "Na fice wallahi. Tun safe nake neman ta, ga wayar tana shiga amma ba ta fikin. Sannan yanzu kuma wayar Abida a kashe, alhalin kuma ɗazu na kira ta, ita ma bata ɗaga ba. Ƙarshe ma kashe fa wayar akai. Tsoro kuma ya kama ni. Allah dai ya sa lafiya ba jikin baba ne ya motsa ba." Fahad ya shiru kamar wanda ruwa ya cinye. Tunda ta ambaci na fa hankalinsa kuma ya kuma tashi. Dama dauriya kawai yake. A duk iya hasashensa, har yau ɗin ya gagara hasaso me zai iya faruwa gobe a cikin gidansa a lokacin da Nabila ta ido huɗu da Nafisa, aminiyarta, a matsayin ita ce sabuwar amarya da shi ya kawo mata a matsayin kishiyarta. Wannan shi ke ramar da shi, shi ke hana shi bacci tsawon dare. Amma da yana ta addu'a Allah ya kawo masa al'amarin da sauƙi. Jin ya yi shiru bai ce komai ba sai ta kalle shi, ta ga gaba ɗaya hankalinsa ma kamar baya tare da ita. Ta taɓa shi kaɗan, sai ta sa hannu biyu ta tallabo fuskarsa tana kallonsa. Kallon na menene kuma? Nabila ta ce, "Kallon ango da ke tara ma a tsaye nake yi, kamar ana ɗibansa ana miya. Sai ka ce da naman jikinka ake hidimar bikin ba kuɗinka ba, Fahad." Fahad ya limshe ido yana jingina bayansa a jikin kujera, amma bai ce mata komai ba. Nabila ta kuma taɓa shi. Da alamu ita hira take so, shi kuma baya so. Ya buɗe idanu ya kalle ta. To ko dai an fara yi min azumin magana ne, ana yi wa amarya tanadi. Ya jawo ta ya ɗora kanta akan kafaɗinsa. Don Allah kwanta a nan ki bacci, ni ma bacci nake ji, na gaji sosai. Ba ta yi musu ba ta kwanta ɗin a inda ya kwantar da ita, amma sai ta yi rigingine ta yadda za su ke kallon juna. Ta shafo gemunsa ta ce, "Masoyi, ni ko sunan ƙanwata ma baka faɗa min ba. Ko da yake ban sani ba ko rowa sunan nata ake yi min." Ya yi shiru, ta kuma shafo gemunsa ta ce, "Shine kana ji na kai shiru ka rabu da ni ko?" Ki wa girman Allah ki rabu da ni Nabila, ki bani da abin da yake damuna. Jikin Nabila ya sanyi, ta tsaya tana kallonsa, sai kuma ta tashi zaune. Ka yi haƙuri, ban fahimci ranka ɓace yake ba, Allah ya huci zuciyarka. Ya buɗe idanunsa da suka fara sauya kala ya kalle ta. Sai kuma ya ɗan murmushi ya ji hancin ta ce, "Raina ba a ɓace yake ba, kawai dai na gaji ne." Ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Dama dole akwai gajiya ai, Saboda zirga-zirga. Ai abin ya zo ƙarshe ma. Fatanmu dai Allah ya sa ai komai lafiya a tashi lafiya. Da sauri ya amsa da amin, duk da ya san addu'a ta ma ba karɓaɓɓiya ba ce, amma yana fatan sassauci. Nabila ta yi murmushin yadda ya amsa ɗin. A saman leɓanta ita ma ta ce amin. Washe gari tun safe Nabila take ta ƙoƙarin neman Nafi, amma har lokacin ba a ɗaga. A wannan gaɓar ka hankalinta ya gama kaiwa ƙololuwa wurin tashi. Ta rasa wa za ta nema don har lokacin wayar Abida ma a kashe take. Ummansu kuma babu waya a hannunta, don sanda tata ta lalace bata mai da wata ba. Shawarar ƙarshe da ta yanke shine ta je gidan da kanta ta ga abin da ke faruwa. Duk da zuciyarta ta fi karkata da cewar jikin baban nasu ne ya motsa. Da yake Fahad bai kai ga fita ba, don tunda shirye-shiryen bikin na yakan kama ya daina fita kasuwa da wuri. Yakan kai ƙarfe 10 a gida, wasu ranakun kuma ƙarfe 9, saboda aikin gyaran gidan da ake ta faman yi. Sai ya zauna ma'aikatan sun zo ya ga sun kama aikin kafin shi ya fita. A ranar ma da alama ba fita wuri zai ba. Tunda kusan daga ranar aikin komai ya ƙare. Tunda ta ji jiyan yana ta waya da dangin amarya, akan da wuri suke son a kawo kaya yau ɗin. Muryarta da damuwa sosai ta kira sunansa. Hmm? Ya akai? Fahad ya amsa. Ina ganin idan zaka fita kasuwa zan bi ka kawai, sai mu fita tare ka sauke ni a gidan su Nafi. Ina so in ga ko lafiya, saboda hankalina ba zai kwanta ba, ban san me ke faruwa ba. Da sauri ya ce, no, babu inda zaki je. Cewa kika yi fa tana shiga ba a ɗauka ba. Ta ƙanwata ma kin kira ba a ɗaga ba. Daga ƙarshe aka kashe wayar. To bin su na menene zaki ta yi, kamar wacce kike neman wani abu a hannunsu? Nabila ta tashi zaune. Wannan yanke hukunci ne a cikin rashin sani. Saboda mu duka ba mu san dalilin ƙin ɗaukar wayar tasu ba. Kuma na ɗauka kai ne farkon wanda zaka gaya min hakan ma ba ni ba. Tunda na san ka san cewa ba za su taɓa ƙin ɗaukar waya ta haka kawai ba. Fahad ya ce, please Nabila, ki bar wannan magana. Na riga na gama magana, ba za ki je gidansu ba. Duk lokacin da ta samu sarari ta ga miss call ɗin naki sai ta kira. Nabila ta yi shiru tana kallon sa. Ba ta san menene abin ɗaukar zafi a cikin duka magana ba. Ita tsoronta ɗaya, ba ta san dalilin rashin ɗaukar wayar tasu ba, wanda take da tabbacin ba lafiya ba ne. Kar ma ya kasance ko Nafisan ce babu lafiya. Sai kuma ta tana da ciwonta, asma. Idan har ya tashi baya mata da sauƙi, don taka ɗauki lokaci mai tsawo a asibiti kafin ta dawo normal. Nan take hankalinta ya kuma tashi. To ni dai dan Allah ko ba za ka kai ni ba ka taimaka ka je ka duba min. Wataƙila ma asma ɗinta ne ya tashi suna asibiti. Don Allah. Ya kalle ta ya ga yadda fuskarta ta koma kamar ta mara lafiya. Ya gyaɗa kansa. Insha Allah idan na fita zan je in duba. Kar ki damu. Ita ma sai ta gyaɗa kanta. Za ta koma ta kwanta ce, amma Nabila na ga kamar biki faɗa kowa magana bikin nan ba. Ta jinjina kanta. Eh, ban faɗa kowa ba. Dama niyya ta yau idan Nafin ta zo, sai mu shiga maƙota mu faɗa musu. Sa'an ta Amina kuma, wato ƙannan mahaifiyarta. Da su ma yau ɗin nake da niyyar kiransu in faɗa musu, amma sai na yi tunani, gara in bari sai taro ya tashi, amarya ta tare, sai in je gidajensu in faɗa musu, in ya so daga baya sai su zo su ga amarya. Fahad ya kafe ta da ido, yana so ya hango abin da take ta ƙoƙarin ɓoyewa a fuskarta, amma sai ta ƙi bashi damar haka, ta ƙi haɗa ido da shi. To me yasa sa'an ta Aminan ba za ki faɗa musu ba, har sai bayan an tashi taro? To, ka san mu mata, kowa da irin abin da zai tofa in dai akan magana yi wa ‘yar uwarsa kishiya ne. Sannan mafi yawan mu ba alheri suke faɗa ba. To ni kuma shine ba na so. Tunda ina son ka kuma ina kishin ka, na tabbata duk wata kalma ɗaya da za a furta akan auren za ta iya yin tasiri sosai a zuciyata. Kuma na san zan iya amfani da ita ba tare da sani na ba. Ni kuma fata na ai komai lafiya a tashi lafiya. Fahad ya jinjina kansa, ya jawo ta ta kwanta a jikinsa. Na gode sosai, Allah ya miki albarka. Allah kar ya bani ikon cutar da ke har ƙarshen rayuwata. A ƙasa makoshinta ta amsa da amin, wanda ya taho tare da hawayenta masu zafi, amma sai bata bari ya gani ba, ta kwanta lamo. Don Allah zan roƙe ki alfarma. Idan masu kawo kaya sun kawo, don Allah kar ki fita. Ki yi zaman ki a ɗaki har su gama su tafi. Ta gyaɗa kanta. Dama ita ma hakan ta yi tunani, don ta san zai wuya a yi irin wannan ba a yada uwar gida habaici ba, kuma ba kowace take ɗauka ba. An ka ɗauki wani ma ba lalle ne ka ɗauki wani ba. Da haka sai ta ji daɗin hakan sosai. A hankali ta ce to, insha Allah. Sai bayan la'asar sosai bayan sun kawo kayan sun tafi, tana jin sa ana ta iface-iface. Da yake ba komai take ji ba tunda tana can cikin bedroom ɗinta. Tana ji har taɓa ƙofar falonta aka yi ana son a buɗe, amma da yake a kulle yake da mukulli, yasa har suka gama taɓa-taɓansu da masu bubbugawa suka karkata suka tafi.
Ita kuma ta shirya ta sa hijabinta har ƙasa, ta kulle gidan ta fita. Ɗaya bayan ɗaya ta shiga maƙotansu na kusa tana faɗa musu magana auren. Sannan ta ce amma ba taro za a yi ba. Wasu su ce san ba su yadda ba, faɗa kawai take. Wasu kuma suka ce ai su sun san da magana auren ma, sun ji ana ta faɗa a unguwa. Kowa dai da nashi. Ita dai da zarar ta zauna kaɗan sai ta tashi ta tafi. Haka ta bi wajen gidaje 12 ta faɗa musu, sannan ta dawo gida abinta ta ɗora girki. Nafisa. Saura kwana 2 ɗaurin aure suna zaune a ɗakin Safi, ita da Safin, da wata ƙawar Safin, Liya. Kiran Nabila ya shigo wayarta. Ta ja dogon tsaki tana kallon wayar, sai kuma ta tuntsire da dariya. Safi ta ce, "Ke lafiyarki kuwa?" Nafisa ta nuna Safi fuskar wayar, ta ce, "Bestina ce take kirana. Tun safe nake ganin kiranta ban ɗaga ba. Wataƙil za ta faɗa min cewa masoyin nata ɗan gwal zai yi mata kishiya ne. Wataƙil kuma tana can tana shirin ƙona mana gidan ma." Safi ta yi tsaki. "'Yar wahala ba? Ai ba yanzu za ta ƙona gida ba. Sai ranar da ta yi two eyes da bestinta a matsayin kishiyarta." Nafi ta ce, "Kuma wallahi duk shedanci na fargaba zuwa ranar nake yi. Ban san wani hali Nabila za ta shiga ba." Safi za ta yi magana Liya ta riga ta da jan wani sakaran tsaki. Sannan ta ce, "To ko za ki fasa auren mata miji ne, tunda har kina tausayin halin da za ta shiga? Gaskiya I'm sorry to say. Da ina ɗaukan ki wata cikakkiyar mace, ashe rako mata kika yi. Rakon mu kawai kika yi gaskiya." Safi ta ce, "To wai ke dama ba ina faɗa miki ba, kina ganin ƙarya ne? Ita fa har yanzu akwai burbushin tausayin ƙawata ta a ranta. Kin ga kuwa haka za ta shiga gidan ma ta zauna tana wannan dolancin, kafin ta ankare ta ji sun warkato ta waje." Nafi ta ce, "Ni fa ban ce muku tausayinta nake ji ba. Kawai dai kuma karan kanku kun san dole za ta shiga wani hali, saboda abin da bata yi tsammani ba ne daga gare ni." Liya ta ce, "To shine me? Ko ma wani hali za ta shiga me ya dame ki? To mu daga halin da za ta shiga ma, daga can ta sheƙa kawai, ai lafiya launi. Sai ki ci gaba da gashi kawai hajiyata." Do suka yi dariya suka tafa. A lokacin Nabila ta gaji da kiran Nafin har ta kira Abida. Sai ga kiran Abida ya shigo wayar Nafi. Ta ɗauka ta ce, "Yaya ne?" Daga can Abida ta ce, "Anti Nafi, Nabila ce take ta kira na wallahi. Ni kuma na kasa ɗauka." Nafi ta yi tsaki. "To ni yanzu da kika kira ni kike so in zo in ɗaukar miki wayar ko me?" Abida ta ce, "Faɗa miki dai ne kawai, don ni dai ba zan iya ɗaukar wayar ta ba gaskiya." Nafi ta yi tsaki ta kashe wayar. Ita kuma Abida ta yi saurin switching ɗin wayar ta gaba ɗaya, kafin Nabila ma ta kuma kiranta. Washe gari Abida ta shirya lafiyayyen bridal shower da taimakon Nafin, saboda Fada ya sakar mata kuɗi ba laifi. Duk da wasu dole ta sa yake ba su idan ta tambaye shi, don in bai bayar ba, ta dinga fushi-fushi kenan har sai ya bayar. Dusan bashasharsa da kuɗi sai da ta ƙure shi, amma kuma baya iya hanawa. Abin ya yi ta bashi mamakin abin da take yi da kuɗi har haka. Shi Nabila ba haka ta sabar masa ba. A lokacin bikinsu, shi yake bata, ita kuma tana cewa sun yi yawa. Kuma su ma har Arabian night sun yi, mai kyau da tsari ma. Ranar da ta ƙure shi kuwa bayan ta tambaye shi wasu kuɗaɗen da safe, ya tura mata, da yamma ma sai ga kiranta, wai tana da buƙatar wasu kuɗaɗen, waɗancan ɗin ba su isa ba. Bai ma san lokacin da ya ja tsaki ba ya ce mata, "Ke ni fa a bikina da Nabila ba haka aka yi min ba gaskiya. Ita ina bata nema tana maido min. Please idan waɗancan ba su isa ba a yi amfani da abin da ya samu." Ya kashe wayar sai ya rabu da ita. Nafi ta ji wani mugun ɓacin rai ya taso mata, amma kuma sai ta gode wa Allah da ya kashe wayar. Dan yadda ta ji zuciyarta na tafasa, za ta iya haɗa shi da Nabilan ta lailayo a ta ƙunduma musu. Ko da ta baiwa Safi labari, dariya ta ta ce, "Rabu da shi ƙawata, ai an riga an zo wurin. Kwana nawa suka rage duka duka? Idan kika shiga ba dukiyarsa ba, har shi kanshi da mummunan mata tashi sai sun dawo ƙarƙashin ikonki. Saki ranki a ci gaba da shagali kawai ‘yan mata." Da wannan hankalinta ya kwanta suka ci gaba da shirye-shiryensu. Sun yi bridal shower mai kyau sosai. Ƙawayen Safi da ƙawayen Abida suka cika wurin. An raba souvenirs sannan an sha hotuna. Amarya kan ta yi kyau masha Allah, kamar kasa ce taka gudu. Da yake sai da ta yi dilka ta kwana 10. Ko ke mace kika kalle ta sai kin kuma kallanta yadda take ta walƙiya. Ga farar fata da ta ƙara yin wani mugun haske, har wani yala-yala take yi. Da yake Fada ya gargaɗe ta sosai akan kada ta kuskura ta yi postin hoto ko ɗaya a social media. Don haka ita dai Nabila har zuwa lokacin bata san wainar da ake toyawa ba. Kuma ko da ya da ta tambaye shi cewar ya je gidan su Nafin, sai cewa ya manta, kuma ya yi kicin kicin da fuska, ta yadda ba za ta kuma tambayarsa ba. Ganin haka sai ta rabu da shi, amma ta gagara gano dalilinsa na hana ta zuwa ita da kanta, shi kuma gashi ya ƙi zuwa. Washe gari taron mutane suka shaida ɗaurin auren Fahad da Nafisa a kan sadaki ₦100,000 cif, lakadan ba ajalan ba.
Kasancewar Nabila ta faɗa maƙotanta cewar ba taro za ta yi ba, don haka 'yan tsiraru ne suka shigo yi mata Allah ya sanya alkhairi. Duk wanda ya shigo kuma za ta haɗa shi da drinks da cake, dama ita ba ta rabo da ɗan snacks. Karfe 7:30 na dare, jerin motoci suka iso gidan Fahad don kawo amaryarsa. Nan fa mata aka dinga shigowa ana guda. Nabila bata taɓa sanin ba za ta iya rakewa ba, sai da ta ji wata mai mugun zaƙin murya ta rangaɗa guda. Gaban ta yi wani irin bugawa da ƙarfin gaske, wanda har bata san lokacin da ta duƙe da sauri ba, hannunta tafa da ƙirjinta. Sai kuma ta fara ambaton sunan Allah da sauri da sauri. To, ƙarshen tuka-tuka dai tuk, in ji masu iya magana. Kuma dai ramin ƙarya ƙurarre ne ai, tun da gashi an ɗaura aure kuma har zama ya haɗa, ai ƙarshen ɓoye-ɓoye kuma ya ƙare. Sai dai kuma me zai biyo baya? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.